Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd.
Amin.
Masoya annabin rahama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To kamar kullum ina faɗa wannan kaset Albidaya wan Nihaya na awa 500.
Na'am.
Ana faɗa ne don godiya ga Allah.
Gaske.
In duk duniya sun taru, annabawa da manzanni da mala'iku da aljanu da dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da itatuwa da bishiyoyi da duwatsu da iskokai duk a taru gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Kowa ya rubuta ƙadarar annabi da darajojinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wallahi ba za a iya komai ba.
La ilaha
Bai fi kamar cikin cokali ba. Wannan ana faɗa ne don ni'imar da Allah ya mana mu gode masa.
Mun gode
Wa amma bi ni'imati rabbika, dama haka nake ta faɗa. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna. To haka Allah ya ce. To Allah mun gode maka.
Na'am.
Allah baka yi mana albarka ba, baka yi mana ni'ima ba, sai da ka ba mu mai albarka mai ni'ima Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi
Dan wannan muke godiya ga Allah.
Godiya.
To yanzu muna cikin Isra'i da Mi'raji mun gama.
Sai aka bincike.
Annabi ya shiga wuta ya gani, kuma Jibrilu ya ce to ya Rasulullah ka ga wuta ya kamata ka shiga aljanna, ya ce gaskiya ne. To annabi ya shiga aljanna ya gano irin abubuwan da suke, mun ji matattakalu da sauran kyautukan da Allah ya bayansa. Duk mun ji wa'annan.
Na'am.
To yanzu aljannatan nan ƙwaya takwas ce. Akwai jannatu adanin, jannatun na'imi, jannatul khuldi, jannatul uliya, jannatul jalali, jannatul ma'awa, jannatul rayyanu, jannatul firdausi.
Ɗaya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai. Takwas.
Takwas. To kowace guda ɗayan ka shiga ɗaya ce ƙwaya ɗaya firdausi ta annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kowace aljanna in ka shige ta part part ne.
Lafiya.
Eh, waje waje ne. Eh, waje waje ne a wajen. To shi sa ƴan uwa mu kullum abin da amin da muke gaya bayan Allah, mu riƙe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Musulmi ba ɗan wuta. Duk ƴan aljanna ne. Mu'mine duk ƴan aljanna ne. Al'umma annabi Muhammadu, masoya annabi, masu ganin girman annabi, da daraja annabi, da jin nauyin annabi, da hango buwaya ta annabi, da biyayya ga annabin.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk masu wannan ka kudurta wannan, to kai dan aljanna ne. Amma wallahi da sakan amin idan ka sake annabi baka ɗauke shi da kima ba, yanda kafirai suke ɗaukar sa kai ma ka ɗauke shi haka, to in ba a san ɗan wuta ba kai ɗan wuta ne. Dan na sha faɗa, an ka taka doka Allah ka saba Allah zai karɓe ka. Amma shi annabi ba a taka shi Allah ya ƙyale. Allah ba zai ƙyale ba, nasi ba zai bari ba. Shi yasa shi annabi daban yake a cikin bayan Allah gaba ɗaya. Bawan Allah ne, amma Allah amin da shi yake yi. An gane?
Na'am.
To ƴan uwa, yanzu ga aljanna faɗa.
Na'am.
Wallahi da annabi ya shiga aljanna sa ice bai taɓa zaton akwai ɗan wuta ba. Gani ike da kafiran da muminan duk sai shiga aljanna saboda girman aljanna da yawanta da Allah ya halitta. Ɗan aljanna fa mutum ɗaya na faɗa ɗan maimaito kaɗan.
Allah sai aka bincike.
Idan ka je aka baka pass ko certificate, shine littafi a hannun dama, to ka sani akwai mala'iku guda takwas, huɗu a dama, huɗu a dama, za ka shiga aljanna suna marhaban bika, marhaban bika, assalatu wassalamu alaika ya Abdullahi, aminci a gare ka ya bawan Allah, ka samu rahama, ka samu gidan tsira, ka samu gidan ni'ima, ka samu gidan dindindin.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hayya.
To kai ba ka so annabi ba ka samu gidan dindindin? Ka ji ba? Wallahi mala'ikun nan takwas sun zama yaranka. Allah zai baka gida 50,000.
Na'am.
Kowane gida ɗaya akwai ɗaki 50,000.
Hayya.
Kowane ɗaki ɗaya akwai gado 50,000. Kowane gado ɗaya akwai shimfiɗa 50,000.
La ilaha illallah.
Kowace shimfiɗa ɗaya akwai hurul aini, mata aljanna mai farin farin ido, mai baƙin baƙin ido, mai ido dara dara.
La ilaha illallah.
Allah ya ƙirƙiri kwalliya idonsu.
La ilaha.
Allah ya ce to wannan kai ɗan aljanna naka ne.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
Ita ce wacce za ta yi ma komai. Kuma aljanna ba a kishi irin na nan.
Inda kake kai kaɗai ita ce ita kaɗai. In ka je can ma ita ce ita kaɗai.
La ilaha illallah.
In ka koma can ma ita ce ita kaɗai.
La ilaha illallah.
To za a kishi?
Ina.
An gane?
Saka da alkhairi.
A kullum tana canja kaya sau bakwai.
La ilaha illallah.
Matan nan sau uku take canja, amma ka same canji. Ta canja da safe, rana, dare.
Gaskiya ne.
To can sau bakwai za ta canja ma kaya. Za ta yi wanka a ruwan da baya cutarwa sau bakwai.
La ilaha.
Da ta wankan kawai lum za ta shiga ta karkaɗa jikinta ta fito. Fara ce kan ta kumfa ya kunu.
La ilaha illallah.
Na'am.
Allah ya ma ita. Shekarar ta 18, aka ce shekarar ta 30, saɓanin ruwaya.
Na'am.
Daga nan ba za ta ƙara sakan ba a rayuwarta. Allah ya ce ya kai ɗan aljanna, mun ƙirƙiri aljanna da ikonmu da mulkinmu da isanmu da kumfa yakuninmu, ba don mu ba, ba don mala'ikunmu ba,
La ilaha illallah.
Na'am.
don kai ɗan adam muka ƙirƙire ta.
Na gode.
To gata ta zo, ina masu ƙaryatawa?
La ilaha illallah.
Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban.
Gaskiya ne shi.
An gane da wani ayoyin mu na ranar alkiyama kuke ƙaryatawa? Mun ce za a yi, kuna cewa ba za a yi ba, to gata ta zo.
La ilaha illallah.
Shi yasa na gaya muku a can baya, Allah a Rahman ke karanta ta maimaita musu fa bi ayyi adin nan.
Na'am.
Ta dama sai ya kalli kafiri ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban.
La ilaha illallah.
Ai ta nuna ku ana cewa ku kafirai da wace rana ce kuke ƙaryata ayoyin mu ne? In mun ce za mu kashe mu raya ku ce a'a. In mun ce kaza ku ce qala asadirul awwalina, ku ce tatsuniyar mutanen farko ce. Zancen mu ne tatsuniya, to gashi ya tabbata.
Ya tabbata.
Qur'ani yayi gaskiya.
Na'am.
Annabi Muhammadu yayi gaskiya, Allah yayi gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa ita wannan rana ce ta rahama, rana ce ta bikin yan aljanna, ta ma samun rahama.
La ilaha illallah.
Na'am.
Mun gode.
Ina masu ƙaunar Annabi Muhammadu?
Sallallahu alaihi
To wannan fa ranar taku ce.
Mun gode.
Wallahi duk mai ƙaunar Annabi ranar tasu ce.
La ilaha illallah.
Biki fa za a ran alkiyama. Bikin yan aljanna daban, bikin yan wuta daban.
Na'am.
Yan aljanna su ne masoya Annabi.
Sallallahu alaihi
Sai da Fadima yar manzon Allah ta rera waƙa, ta rera waƙa, ta rera waƙa.
Alaihi salatu wassalam. Mun gode Nana.
A waƙar da sunan Allahu, da sunan Annabi Muhammadu, da sunanta ita kanta, da sunan Aliyu, da sunan shugabannin matasan aljanna Hassan da Husaini.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ta rera wannan waƙa sai a zo ana kallon ta, matan aljanna ma ba a kallon su.
Hai.
Su ce sai matan nan duniya za ta tara kaf, duk matar da ta samu aljanna Allah ya mata baiwa da kyauta, to tana gaban Fadima yar manzon Allah.
La ilaha illallah.
Kuma a ranar jagora kice, kuma shugaban kice, ga ta ga Shurafa'u ƴaƴanta da jikokinta.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah ya saka. La ilaha illallah.
Shi sa dole ka so Fadima ta Zahra'u.
Dole, dole.
Idan sauran matan aljanna sun ce ya rabbana, ya Ubangijinmu, an daina kallon mu an koma kallon Fadima da mutanenta, mutanen mahaifinta. Sai Allah ce sun je duniya sun yi biyayya ga mazajensu, sun yi surfe, sun yi niƙa, sun yi tuwo, sun hura wuta hayaƙi ya shiga idonsu,
To. Na'am. Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
sun haihu, sun buɗe, sun gwala ido, an gane, sun wahala, sun yi abubuwa, sun zo sun yi alwala, sun yi sallah, sun yi azumi, an gane, sun zo sun yi ɗawafi aikin haji.
La ilaha La ilaha illallah. Na'am.
Allah ce ku me kuka yi? Kawai ƙirƙira ku aka yi a ni'ima kuma kuna cikin ni'ima.
La ilaha illallah.
Su da suke wancan wahalar ba dole yanzu a ba su ba. To kaji fa, shi sa duk matan nan na duniya ku tsaya ku nutsu.
Na'am. Na'am.
Idan kuka bi mazajen ku, kuka kyautata a Allah, abu uku mace take na faɗa.
Mm. Mm.
Kawai ta yi sallah, ce ne ɗaya, ɗan Ramadan ya zo ta yi azumi, ta bi mijinta,
Na'am. Ɗaya, biyu, uku.
Shi kenan.
aljanna na gare ta.
La ilaha illallah.
To wannan ke kin samu garaɓasa.
La gara mata.
Eh, ki zo taron Fadimatu Zahra'u, in ko baki mijinki ba, to ba ki ba wannan taron. Shi yasa wajibi ki tsaya ki nutsu, ki san aure ibada ne, ki san aure wani abu ne wannan Allah ya ce in kika samu wannan daraja kin gama samun komai.
Na'am.
Shi yasa aure a nan ibada take.
Na'am.
Ki bi mijinki daɗi ba daɗi. In ya baki abu ki karɓa, Allah saka da alheri.
Amin.
Allah ya buɗa ma yanda ka fita lafiya, Allah ya da kai lafiya. Da ya dawo ko babu sanni da zuwa ka dawo, kar ka damu ko babu, ni na yi wata dabara gashi na yi.
Alhamdulillah.
Ya ji daɗi, Allah ya faranta miki.
Gaskiya ne.
Ya ji ya dawo kin ɓata rai, ya fita kin ɓata rai. A'a, me aka yi? Ban sani ba.
Ƙara lafiya.
To ke da yake neman aljanna, matan Annabi Muhammad.
Ganya. Mm.
Duk da ban zo ba za mu zo kansu.
Je aka bincike.
Matan alfarma, matan daraja, matan albarka,
La ilaha illallah.
Ke.
matan gida mai matsayi, gidan da ba irinsu a duniya da lahira, gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mata tsaya ku ji.
La ilaha illallah.
Ha.
In shigo wani karatun.
Allah saka.
Matayen annabi gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? Sai da Aisha. Ita kaɗai ce budurwa, duk matansa zaurori aura.
Radiyallahu anhu.
Na'am.
Wata sa'arsa, wata ta girme shi, wata ya girme ta. Haka fa aka yi auren. Duk yana auren su ne don ya taimaka musu. Shi sa yanzu mutum da ya ta zai aure ba sai matar da ta girme ka ba ko a'a, wacce ta girme ka aura, wacce ka girme ta ka aura, wacce sa'a ka ce ka aura, duk sunnan manzon Allah ce.
Ƙara lafiya.
Aisha in aka tashi gidan Annabi ya shiru sai ta ce Zaidu, in ce haka,
To.
La ilaha illallah.
ka je gun Abubakar babana ka ce ba dan wani abu zan tura kasuwa za a siyo mu wasu kaya.
Sallallahu
In aka ɗauko kuɗin aka bai Zaidu, ta ce ka kowa isa ne. Sai zai ce Ummul mu'minina, ta ce Zaidu ya aka yi? Sai ta leko, sai ya shigo, sai ta bashi kuɗin, ai sai ya bata kuɗin.
Na'am.
Baban ki Abubakar ya ce gashi nan, sai ta ce je ka to kan kowa ya ji.
La ilaha illallah.
In annabi ya shigo ta ce annabi la ina da magana.
Na'am.
Ta ce na ga gidan ka tashi ba abubuwa, wannan kuɗi ne ka bai duk matanka,
Mm.
La ilaha.
kowace in ta zo girkin ta kawai ta yi.
La ilaha illallah.
Ka gane? Ta ce masa idan ya zo ƙanƙani sai ka ce ke ce ƙarama, ya haƙuri da wannan a cika biki, ni buri na ranka ifari.
La ilaha illallah.
Da Allah ba ta yi ba
Dai.
Mun gode da gaskiya.
haka ba take yi fa. To haka ake so mata ku yi.
Na'am.
In mijinki yana da mace, an gane, ba ke kaɗai ba, to kyautata masa,
Na'am. Na'am.
Mm.
ki kyautata masa.
Gaskiya ne.
Kar ki ɗauka wai ki ce dan kin bashi ya bai waccan, a ɗauki ma ki bata da kanki.
Gaskiya ne.
Allah ya saka.
Alheri ne ai.
Mm.
Wallahi shi sa ake ta faɗarta a cikin mata. Duk matan manzon Allah ba malama kamar ta kaf ɗinsu. Ba wata mace ta manzon Allah wacce ta iya hadisi guda 100 kaf matan annabi. Ita ko ta hadisi 2000 naka badda na rubuce jikin fata.
La ilaha
Na'am.
La ilaha
Rabin rabin Qur'ani a bakin manzon Allah ta haddace shi.
La ilaha illallah.
Tafi kowa kaskantar da kai a matan annabi.
La ilaha illallah.
Ka ji wannan magana fa da an babbayar sai su ce gashi nan tana ganin ita ce budurwa ya ba mu abun da bai bata ba. Ba su sani ba duk ita ta ci da gidan.
La ilaha illallah.
Allah.
Ba haka ake so ba. Da ta tashi in asuba ta yi sai ta ɗau tsintsiya ta share ƙofar matan annan Allah tara.
Na'am. La ilaha illallah.
Tara ba.
Na'am.
Kowace ta share sai dai ki waye gari ki an share miki ƙofar ɗaki.
La ilaha illallah.
Sai su yi shiru, sai annabin yi goce kai kin ga yarinyar nan Humaira?
Ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Wai ai yarinya shine Humaira, na tasgirin suna ne Humairatu.
Eh.
Wai ai yan budurwa ce ke yarinyar nan, annabi ke gaya mata wayo ne da ke, na ga kabarin ki an share sai kyalli yake.
Nana. Na. Na'am. La ilaha illallah.
Hafsa ta ce Rasulullahi mu ma matanka ne. Bai ce ai tana abin da ba ku me take shara take, in ta share nan kabari take sharewa nata.
To. Na'am.
Asuba tana kuwa sai ta ɗauko tsintsiya kakki wallahi sai dai ni ma ne.
Allah ƙara lafiya.
Eh to ai haka ne ko ce tana so sai aka raba, to ke yau ki gobe ke ki.
Gaskiya ne. Shi kenan.
A ci abinci ka duba gidan annabi da na wajen an tara kwanuka, wallahi tana sallah asuba sai ta ɗau wanke wanke, ta wanke kakal kakal kakal, sai ya ce kin ga yarinyar nan Humaira, na ga ɗakin ki an sa fitulu sai kyalle suke.
Sallallahu
La ilaha illallah.
A'a. Juwairiya ta ce Rasulullah mu ma matanka ne. Ya ce ai tana abin da baka wanke wanke take, ta sa da sanyin nan ta wanke kwanuka tas ta ɗuma su kowace ta raba mata a ɗaki. Wallahi matan yanzu ne wallahi sai dai su cuta.
Sai ma kuwa.
To ba za su yi ba. Ɗaya mata kina jin haushi.
Ƙara lafiya.
Allah wallahi.
Allah ya cikin yaya.
Daga nan kowace sai ta ɗauko soso ita ma wankin zati, ita ma tana so kabarin ta ya samu wannan fitilas.
La ilaha illallah. Mun gode Nana.
To haka ake son mata na gari.
Na.
Ba ruwanki da kishi, kishi shine son miji da son aljanna da son annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
To me zan yi in samu wannan? Biyayya ga Allah, biyayya ga annabi, biyayya ga manzo Allah. Ki gyara kabarinki.
wasallam.
Na'am.
Gaskiya ne.
Shikenan bar duk wannan shirman an daina yi yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu yayin ƙaunar annabi, in ko kina ƙaunar annabi sai kin ba abin da manzon Allah ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za a dace ba?
Za a dace.
To kullum haka ake so ka zama. To ƴan uwa nan dan shigo da shi na yi.
Mm.
Na'am. Na'am.
Allah saka da alkhairi.
To aljannan nan na faɗa guda takwas.
Na'am.
Kuma ga irin abubuwan da za a baka.
Mm.
Mata aljanna ba ta tsufa, kullun ƙara kyau take, kullun daɗa kyau take.
La ilaha illallah.
Kuma mata aljanna da Allah zai baka, zai kiran ka kai ce ga ta nan na baka, ba ɓacin rai.
Mm.
Har abadan ba za ta ɓata ma rai ba, har abada ba za ka ɓata mata rai ba. Komai Allah ya maka. Akwai hotel na aljanna da Allah ya ƙirƙiran ma shi a cikin aljanna, hotel ne.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ka san dai hotel abin da ake cikinsa, to can ma ana yi.
Gaskiya ne shi. La ilaha illallah.
A nan Allah ya ma giya, a nan inibi,
Kim.
La ilaha illallah.
a nan tufa, akwai ruman, Akwai nono, akwai zuma, akwai madara, akwai abun ma da mu san shi ba.
Na'am shi. Na'am Shehu. Mm. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allah duk ya tanada original wanda ba zai riɓe ba, ba zai bashi ba. To Allah ne fa ya matse ma.
Allahu akbar.
Giyan ma Allah ne ta.
La ilaha illallah.
Shi sadda ya aljanna ko mala'iku ba sa nan.
Na ji kanya.
Kawai ganin ni'ima suka ce ni na yi.
La ilaha illallah.
Sarki ya tabbata ka ce bayi na zan wa.
Na'am.
Yanda suka yi min hidima a duniya, suka bauta min, ba su shirka da ni ba, suka so ni, suka bi ni, suka bi annabi Muhammadu na.
Mun gode. Sallallahu alaihi Mun gode.
Ni ma zan saka musu. To kun ji bayin Allah, wajibi musulmi ya tsaya ya kaɗe kwakwalwarsa, kar ka ji wani abu yaudare ka ko ya ruɗe ka akan wannan hanya ta manzo Allah.
Mun gode. Mm.
Sallallahu alaihi
In baka samu annabi wallahi ba za ka shiga wancan aljanna ba. To ka ji fa Allah subhanahu wataala ya ce ga gidaduwanka nan naka ne, ga mala'iku guda takwas, duk abin da kake so su nuna ma za su yi kawai.
Na'am Shehu. Mm.
Wanka za ka yi, eh, gashi nan tafin nan da ka danna sai lambu na wanka sai ya fito tar. Ka zaɓi wanda kake so.
La ilaha illallah.
Kuma in ka shiga ka nutse ciki, kai wankan ciki kamar kifi, ruwan ba zai shiga kunnenka ba, ba zai shiga idonka ba, ba zai shiga bakinka ba, ba zai shiga hancinka ba, ko bacci kai a cikin ruwan ba zai ma ba.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Haka Allah ya ƙera ruwan aljanna.
Mun gode Allah.
Kaga a gode.
Mun gode.
Ga kofuna nan na aljanna ɗin Allah ya maka, wanda za ka ɗauka na gol ne.
Na'am.
Na'am.
In ka zo sha sai ka rinka ganin fuskarka a ciki.
Allahu akbar.
Matar aljanna ita za ta karɓa ta zuba maka.
Allahu Na'am
Ina irin fulawa nan ta hannu.
Na'am Shehu.
Shehu.
Allah ya musu rangada rangada. Allah wallahi hannun nan jajir. Fulawa ta fito a kai kamar kai aka jini ya fita.
Mun gode. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Shehu.
An zuba mata gashi zuwa gadon bayanta.
Nawa Muhammad.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Kai kuma Allah ya kera ka kai ma ɗan aljanna.
La ilaha
Na'am.
Can Yusufa aka baka.
La ilaha illallah.
Ka san ku ai kyakkyawa ne kai.
Gaskiya ne.
illallah.
Ba baƙin.
La ilaha illallah.
Babu.
Dallele idan ka dara dara. Fuskar ka kyakkyawa.
La ilaha illallah.
An zuba maka gashi. Jikinka luwai luwai.
Hayya.
Mun gode.
Ba ƙurji ga ɗan aljanna. Yanda take kyakkyawa aka ki ba gorin kyau.
La ilaha illallah.
Ke kyakkyawa ni kyakkyawa.
Gaskiya ne.
In ka kalle ta ka sai ka rinka ganin fuskarka a jikinta.
Na'am.
In ta kalle ka sai ta rinka ganin fuskarta a jikinka.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ga katifa nan ɗuma-ɗuma Allah ya muku ita.
Kowa na son kowa.
La ilaha
Na rantse da Allah wata katifa ta kai dala.
La ilaha illallah.
Kuma da matattakala a kanta ba ta lotsawa. Ga sinima nan Allah ya muku katuwa. Sinima abun kallo ba shine sinima ba ne.
Na'am.
To katuwa Allah ya shimfiɗa ma ita ta gol. Duk abin da ake wa ‘yan wuta zaka gani. Ga sunan zaka tafin. Fir'auna kake so sai ka danna
Allah ƙara lafiya.
gidan Fir'auna.
Gaskiya ne.
Allah ka ga rayuwar da ya a duniya da karkashe mutane, sai a ce to ga kuma sakamakon da Allah ya bashi sakamakonsa. Sai a duno maka sai ga Fir'auna an nema azaba.
Allahu akbar.
Allah kai mu shi.
Hamana ga abin da ya a duniya da barnar da suka yi, gashi kuma a cikin wuta. Namaruzu bin Kan'ana ga barnar da ya a duniya ce shi Allah ne ya kashe mutane ya abubuwa, gashi kuma a wuta sakamakonsa ya girba. An gane?
Na'am.
Wannan ba ni sunansa Kudaru, ga abin da ya yi wa Allah ya kashe mutane ya soke taguwa ya ce Allah ya abin da zai Allah ya musu dama dama fadam dama alaihim rabbuhum bizambihim fasawa, sai a nuno ma gidansa da taguwar da Annabi Salihu da barnar da ya musu.
Mm. Rabu bi zambi fasawaha. Allah ya saka lafiya. La ilaha illallah.
Ka san Allah wata irin gwanin ya aljanna. Duk abin da kake a nan sai a nuno ka kana yi. To sai ka gama ganin duk kafirai, sai kuma ka yi tafin ɗin annabawa. Shi ina so in ga annabi Idris, sai ka dana sai a nuna ma aljanna annabi Idris, ga irin gwagwarmayar da ya, ga irin kiran da ya, ga saƙon da Allah ya bashi, ga irin mutanensa, sai ka ce ina so in danna in kamo annabi Muhammad. Ka gan shi dan lele dan ɗashe shi zurere. Eh, ka ce gidansa ma zan je.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku ina so in kai annabi ziyara. Duk juma'a ake kai ma ziyara.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kana yin tafin kawai sai jirgin sama ya zo i buɗe ƙofa da kansa.
Ya Rasulullahi.
Tafawa za ka yi.
Na'am Shehu.
Ka shiga jirgin, duk wani abu na rayuwa na daɗi a nan duniya Allah ya ƙirƙire shi a aljanna.
Allahu akbar.
Nan ai jabu ne. Zai lalace. Za a zuba man mai. Za a gyara shi, kafarsa za ta makale ya ki sauka. Shi jirgin fa ku ta Allah ya
Na'am. Na'am Shehu.
Allah ƙara lafiya.
wani ma ya rasa abin da ya faɗa.
Gaskiya ne.
An bala to can ba gyara. Wanda ya ƙera jirgin Allah ne.
Mm.
Injin jirgin da aka yi Allah ne shi.
Tashin da jirgin zai yi ba rugugugu, a'a.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya.
Dan Muhammad.
A suno za ka ji na tafiya tamkar ba jirgi ba.
La ilaha illallah.
Ba zai tashi ka ji gaban ka ya faɗi rugugu, a'a.
La ilaha illallah.
Ai wannan kuskure.
Allah ƙara lafiya.
Wannan Allah ne ya tsara maka shi.
Na'am Shehu.
An gane? Ga mota aljanna, ba mashin aljanna, ba keke.
La ilaha illallah. Na'am.
Su wahala ne.
Gaskiya ne.
Allah bai su ba a nan.
Ya tun a nan.
To ai wannan wahala ne. Sai a dai sau duk wahala ne.
Ƙara lafiya.
Amma motar da za ka shiga ta buɗe ma fankoki, ka taɓa, ka kashin gida kawai ka ce kai ni gidan wane, kawai tafiya za ta.
Gaskiya ne. Allah ya saka.
Na rantse da Allah ta rufe kanta da kanta kawai ta ɗaga da kai da kumfa ya kono. Sai ta je gidan ta shiga ta sauka. Sannan mala'iku su zo su ce waye nasa naka da suka rako ka, su ce a wane ne.
La ilaha.
Na'am.
La ilaha illallah.
Sai a buɗe sai ka shiga.
Na'am.
Ku gaisa da shi, in babanka ne, in babarka ce, duk ku gaisa. A zaman ka zo zumunci, amma ba wai babarka ba ce.
Na'am.
Ta haife ka a nan duniya babarka ce, amma ta mayo da mai kai.
Na'am.
Ba ka da laifi tare da ita a aljanna, ita ma ba za ta yi ma laifi ba.
Na'am.
Wannan zuwa kai ziyara, ƴaƴanka kai musu ziyara.
Na'am.
Ka gane?
Na'am Shehu.
Ƴan uwa dangi duk kai ziyara, abokan kan nan duniya duk akwai gun ziyara a cikin aljanna. Shi sa ɗan uwa yanda aka yi rayuwar nan haka za a yi ta can, amma ta can original.
Na'am Shehu. La ilaha illallah.
Wannan ba ta da kyau.
Allah ya saka.
To a nan za a yi faɗa, za a ɓata rai, can babu.
Gaskiya.
An gane?
Na'am Shehu.
Sannan in ka je akwai lambuka na aljanna da Allah ma lambu, a tsakiyar lambun ya gina ma wata ƴar ƙorama, sannan ya gina ma gida a wajen wanda za ka zo ka ɗau ƙafa ɗaya ka ɗora kan ɗaya.
La ilaha. Na'am Shehu.
Ga kujerunka nan ɗuma-ɗuman, abokinka ya zo ka ce hau, dama yana da irin shi ma.
La ilaha illallah.
In yi zo ba sha'awa zai irin naka ba, inda naka ike haka kawai zumunci kashi.
La ilaha illallah.
An gane? Ka fito da abinci ya ci, kai ma ka ci.
Na'am. Na'am Shehu.
Ka raka shi ya hau ya tafiyarsa, kai ma ka dawo. Ga matanka ga nasa.
La ilaha illallah. Mun gode.
La ilaha illallah.
To ka ga yaya.
Gaskiya ne.
Shi isa wajibi musulmi ya kwaɗayin aljanna.
Gaskiya ne.
To aljannan nan ana shigar ta, na gaya muku, ba da aiki ba, ba da musulunci ba.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
To.
Ana shigar ta ne da rahama Allah da imani, da ƙaunar Allah da ƙaunar Annabi Muhammad.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka samu wa'annan to ka samu aljanna. Shi sa ƴan uwa mu daure mu riƙe Annabi.
Gaskiya ne. Sallallahu.
Shine abin riƙewa.
Na'am.
To Annabi ya shiga aljanna, ya ga waje bayan waje. In ka shiga aljanna, na faɗa a bayan maimaita, ba kashi aljanna, ba fitsari, ba tusa, ba mazi, ba wadi, ba mani, ba haila, ba nifasi, ba face majina, ba tsartar da yau, ba ruwan ido, ba ruwan kunne.
Na'am Shehu. Na'am Shehu. Gaske. Biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12,
An gane?
Na'am.
Jikinka ba zai dauɗa ba, kayanka baya dauɗa.
13, 14.
In ka ga kawai sai dai ka canja kaya, kuma tafin baka cire riga ta haka.
Na'am.
Mace ba ta canja zane ta cire shi ta ajiye ta ɗau wani, a'a. Tafin zaki kawai ki kaddara a ranki iri kaza sai su shigo miki.
12.
Kai.
To waɗannan fa su Allah ya mana fa. Me za ka yi wa Allah ya baka wannan?
Gaskiya ne.
Ko akwai shi?
Na'am.
To sai ka riƙe tsoron Allah da sanin girman Allah da ƙaunar Annabi Muhammadu da
Babu wallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
jin nauyin Annabi Muhammadu da kyautata imaninka da Allah.
Sallallahu sallallahu.
Akwai alƙiyama, akwai aljanna, akwai wuta.
Gaskiya ne.
To da wannan ake shiga aljanna. To kaga a nan ƴan uwa ba a riƙe Allah ba.
Allah ya saka.
Gaskiya ne.
In ka shiga aljanna ba sallah, ba azumi, ba za ka yi zakka ba in kai mai kuɗi ne, ba haji, kowa inda yake da kuɗi a kake da kuɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kowa biloniya ne, ba wani abu za ka je ka ce a ban kaza a siyo min kaza, a'a. Komai Allah ya maka shi, ka ila ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Duk wata rayuwa da za ka yi a ciki za ka yi, kuma Allah ya tanadan maka.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kuma mutuwa babu har abadan abadan.
Allah ya saka da alheri.
Kuma mutuwa an kashe ta.
Gaskiya ne.
In an sa ‘yan aljanna aljanna, ‘yan wuta ‘yan wuta, sai Allah ya ce a kawo mutuwas. Ya ahlan nar hazal maut, ya ‘yan aljanna ‘yan wuta, wannan mutuwa ce, hal ta'rifuna ha, kun santa? Qalu ya rabbana a arimna, mun santa. Ya kai kuka santa? Ta ɗauki ranmu.
Na'am Shehu.
Allah ya ce a kai ta gun ‘yan wuta.
Na'am.
Ai ‘yan aljanna, ya ahal janna haza mautu, wannan mutuwa ce. Shin kun santa? Mun santa. Ya kai kuka santa? Ya ta ɗauke mu.
Gaskiya ne.
A zo gun ‘yan wuta, Allah ya ce a batta ko a kashe, su ce a batta.
Gaskiya ne.
Allah ya ce a guje gun aljanna, a batta ko a kashe ta, su ce a kashe ta.
To.
A koma gun ‘yan wuta, me yasa kuka ce a batta? Dan mu mutu mu huta. Sai Allah ya ce da mala'iku a gaya musu, a duniya kun ƙaryata mu, a nan ma za ku
La ilaha.
Oh.
ƙaryata mu.
Subhanallah.
Mun ce mutuwa ɗaya ke, kun ce a biyu.
Ba haka.
A je gun aljanna a tambaye me yasa suka ce a kashe ta? Ya rubi ka ce mutuwa ɗaya ake yi, in an mutu ba za a ko mutuwa ce. To kun yi gaskiya, kun gasgata ni.
La ilaha.
Sai a tsare, sai Allah shimfiɗar da ita tsakanin wuta da aljanna da daka mata tsawa sai ta mutu. To shi kenan ba mutuwa.
Mun gode Allah.
La ilaha illallah.
Mun gode Allah.
Ba mutuwa, sai ni'ima kan ni'ima, rahama kan rahama, albarka kan albarka, daraja, Duk wannan abun da ake gaya annabi Muhammadu, in ka je aljanna zaka ga an baka makamancin sa.
Mun gode Allah. Sallallahu alaihi
Ba ni'ima bace aka ce an yi dan annabi, to za ga ni'imas. Ba rahama bace aka ce dan annabi, za ga rahamas. Ba albarka bace aljanna, za ga albarkas. Ba daraja bace, za ga darajas. Yanzu wannan aka bashi wannan bai samu daraja ba, bai samu ni'ima ba, bai samu rahama ba, bai samu albarka ba. To haka annabi Muhammad yake a nan duniya, shi tara komai, shi sa in ka same shi ka samu waccan rahamas.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka rasa shi, na rantse da Allah, ba kai ba aljanna, ba kai ba Allah, ba kai ba mala'iku, ba kai ba annaban Allah, ba kai ba manzanni, ba kai ba Qur'ani. Faɗa kake a baki, ƙarya kake yi. Sai ka ji annabi annabi ne, manzan Allah manzan Allah, rasulullahi rasulullahi, sannan tafiya fa za a yi ta da kai. In ka sake kai tuntuɓe a nan, to magana ta lalace. Ka kalli fa aljannas yanda Allah yake ruwan rahama da albarka a cikin ta. To in ka shiga hotel ɗinka, waje-waje ne a hotel ɗin.
Na'am.
Kowane hotel akwai gado a gefensa, akwai kayan ci, akwai kaji, akwai kifaye, akwai farfesu, akwai naman rago, akwai naman raƙumi.
Gaskiya ne.
Waye dafa? Waye farfesun? Allah ne.
La ilaha illallah.
To zaka ci naman kaza ka je ma wani abu?
Ina.
Allah ne kaza i dafa ta, Allah ne raƙumin ya dafa shi da naman kai,
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Allah ne farfesun ya dafa shi, Allah ne ragon ya dafa shi. Duk kayan aljanna Allah ne fa ya maka, na sawa ya maka, na jin daɗin shirya maka. Kai ba za ka bi shi a nan ba, ba za ka girmama ma annabinsa ba. Ya girmama annabi, ya ji nauyin annabi, ya ɗaukaka annabi, ya haskaka annabi, ya haɗa kansa da manzon Allah, ya jingina ibadarsa da ibadar annabi. Qur'ani ya gaya ma, Qur'ani ya gaya ma, Qur'ani ya gaya ma.
La ilaha illallah.
Kuma ka ɗauki Qur'anin ma ba gaskiya ba ne. In Qur'ani gaskiya ne, akwai abin da za a ba annabi Muhammad? Ba akwai shi.
Babu wallahi.
To mutane su rinƙa yaudarar kansu.
Gaskiya ne.
Wallahi duk wannan a tafiyarsa ba manzon Allah ya asara.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya muke gaya mutane. Saboda me? Abin da me zaka yi wa Allah? Na sha gaya muku, annabi ya ce duk halitta an tatar ta bauta Allah baya karuwa. Kaga wannan kalma ka riƙe ta.
Na'am.
Kar ka tunanin wai kana ibada kana ba haka ba ne. Wannan ibada umarni ne Allah ya ce ka yi, ya ga za ka yi ko ba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Sai ka yi din ka saba ma kuma ya karɓe ka. Kaga kenan da ibada tana ƙara shi, in baka yi ta ba ya ragu.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? To ba ga mushrikai nan ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ba tarihin annabi Muhammad zaka ji ana yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na faɗa na ce in ka raba Qur'ani gida uku, gida ɗaya tarihi.
Na'am.
Ka gane? Gida ɗaya ibada. Ka fahimci wannan? Gida ɗaya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Qur'ani yake ai. To idan ana magana annabi, wancan annaba duk annabin da aka yi ma bayanin tarihi ne.
Gaskiya ne.
Na sha faɗa.
Na'am.
Dan na ɗauko ma kisar Adam, na ce Allah ya ƙirƙire shi da kun fa yakunu, ai tarihi ne. Maganarsa ta fice.
Gaskiya ne.
In na ɗauko maganar annabi Nuhu, an yi ruwan ɗufana, tarihi ne, maganar ɗufana ta fice.
Gaskiya ne.
In na ɗauko Annabi Musa, an ma ɗufana takwas da Allah ya faɗa a Ƙur'ani, maganarsa ta fice. In na karanto ma tarihin Fir'auna, maganarsa ta fice, ba tarihi ba ne? Maganar Annabi Salihu da halakar da taguwa da halakar da mutanensa tarihi ne. Maganar annabi Hudu da ruwa da aka yi musu da jefe su da aka yi, an gane, tarihi ne. Mutanen Annabi Ludu da girgiza ƙasar da ɗaga ta sama da kifar da ita tarihi ne. Alƙur'ani yana gaya ma dan ka kiyaye wa'ancan gayan da aka musu. Kai kayi wasa? Ai idan Ƙur'ani ya ce ma bari kaza, to tsaya ka nutsu, saboda shi Ƙur'ani ba wasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba wasa shi Ƙur'ani.
Ba wasa.
Da ya ce kaza to an gama.
Gaskiya ne.
An gane? To kaji yanda tafiyar take. To sai ya gaya ma annabi, ya kuma gaya ma annabi, isa ke gaya ma annabi. Sai kake ganin annabin nan inda fa Abu Jahal da Utubatu dan Rabi'a da Umayyatu dan Halfin da Walid ibn Mugira da Abdullah bin Qami'a da Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, inda suke ɗauka annabi, waɗannan wasu malaman ne yanzu wallahi al'azim haka suke ɗauka annabi. Ka san da suke ɗaukar sa?
Gaskiya ne.
Dan gidan Abdullahi ne fa.
Gaskiya ne.
Nan fa haka Abu Jahal ke cewa nan fa aka haife shi, a nan aka haife shi a gaban mu. Ka gane? Saboda haka mutum ne irin kowa. To su ma na yanzu aka suke faɗa.
Gaskiya ne.
Su ce mutum ne irin kowa, kuma shi annabi Muhammadu ba mutum ne irin mutane. Kai daga ganin mataken da Allah ya masa, kai ka san ba mutum ba ne irin kowa. Ya za ka haɗa shi da irin mutane irin kowa? Allah gafarta malam. Na taɓa gaya muku baka ji. Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Na faɗa in jaddada. Ƙaho aka yi masa. Abbas ammin annabi.
Abdullahi dan Abbas dan amman annabi ne.
Mm. Mm.
Sai annabi ya ce kai Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce na a ɗauki abin nan aje a zuba a kutu. Ya ɗauki ƙahon wannan jinin na annabi, ya ji na ta ƙanshi, ya je zai zubar, da ya haka zai watsa kwari, sai kwarin fau sai buɗe, sai ga tiri na fitowa, kwarin ya tsage, ina so in zuba mai haɗe.
La ilaha illallah.
Sai Abdullahi dan Abbas ya ce ah, kasa so yake ki sha, to ai na fi ki san in sha.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Ya shanye ya siɗe, ya lashe, sai da ya tsaga ƙoƙon wannan ɗan akushin na annabi, wannan ɗan kutun, ya lashe ciki, ya lashe ciki, har ƙasar ma sai ya ji ta zama ba ƙasa ba, nama,
La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
naman tsokar jinin.
La ilaha illallah.
Na'am.
Ya zo gun annabi ya share bakinsa, ya ɗebi ruwa sha ya ƙoshi, kwanansa 3 bai nemi abinci ba.
Allah ya saka.
La ilaha illallah.
Annabi ce an zubar ko ice sula an zubar, ai na ce a ciki na.
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Ya aka yi ce wallahi zuwa ne zan zuba sai ƙasa ta daɗe za ta sha, sai na fahimci so take ai na fi ta son ka,
Shi
La ilaha illallah.
sai na shanye.
Gaske?
Sai ya ce gaskiya ne Abdullahi dan Abbas, ba za ka yi ciwon ciki ba, talauci ba zai same ka ba, har abadan abadan wuta ta nan duniya ba za ta ci ka ba.
Mm. Allah ya saka. Gaske?
La
Allah ya saka da
Ya
ilaha illallah.
alheri.
faɗi riƙe kafar annabi, sai ga Jibril ya zo.
Sallallahu alaihi
Mm.
Allah ce ba wutan nan ba ce ba za ta ci shi ba, ta lahira ma ta gun Allah ba za ta ci namansa ba.
La ilaha illallah.
Me maganin wutar gun Allah? Shan jinin annabi Muhammad.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To duk jinin da ya fito daga cikin wani mutum in ba annabi najasa ne.
Gaskiya ne shi.
Kaga yadda zaka haɗa kanka da annabi.
Na'am.
Ko jini da ake ƙara fa asibiti ba, Allah dai kiyaye.
Gaskiya ne shi.
To malaman ba su ce halal ne man, su ce ba najasa ba ne ba man.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk malamin duniya san wannan jinin najasa ne.
Gaskiya ne.
Za a ɗauka kuma a sa maka.
Na'am.
Kaji suna magana?
Ina.
To jinin annabi Muhammadu shi kadai ne ba najasa ba.
Sallallahu.
Gaskiya ne.
Amma na rantse da Allah duk jinin da aka zuƙo shi in dai shiga kwalba ko sirinji sunansa najasa.
Mm. Gaskiya ne shi.
Ma da ta same ka ka gana a ƙara maka nan.
Allah ƙara lafiya.
Gaskiya ne shi.
Batun ma najasa babu.
Babu.
To Allah gafarta malam, amma shi annabi yanzu ka haɗa shi da irin mutane ba zai yiwu ba, zai yiwu ba.
Ina shi. Ina shi. Gaskiya ne.
Ce ne ɗaya an daɗa gaya ma wanda na sake faɗa,
Ɗaya.
Allah ya ka mutu kire.
annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
asuba dab da asuba sai ya ɗau tasa ya gaya sabai ya ce idan za ku fito tsakar dare ku daina fitowa, lokacin da kuka daina mu'amala sannan bayin Allah wasu za su fito ba irin ku ba, kamar aljanu da sauransu.
Na'am. Mm.
Ya Rasulullah in ya zo ba makawa ba za mu yi qala'ul haja. Sai ce to karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu, ko kan aljani kawo ba abin da zai maka.
Mm. Mm. Ah.
An gane? Kaga annabi ya ba da maganin tsarin fitar dare.
Gaskiya ne.
Dan ya nuna sabai sai ya ɗauki tasa sai ya bauli a ciki, ba a taɓa ganin fitsarin annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mata takwas sun sha da manzon Allah.
Mm.
Akwai Ummu Aimana, Suwaibatul Asalamiya, akwai Sa'adiya, ba waccan Halimatu Sadiya ba,
Ɗaya, biyu, uku, na'am,
Na'am.
akwai Halimatu Sadiya, akwai atkoki guda uku, kaga a huɗu ga uku, kaga bakwai, sannan ga ita sai da Amina.
huɗu, bakwai, takwas, na'am,
Takwas.
takwas.
To waɗannan sun sha da manzon Allah mamansu, ba su taɓa ganin fitsarin annabi ba, ba su taɓa ganin gaɗin annabi ba, ba su taɓa ganin tumbuɗin annabi ba, ba su taɓa ganin miƙar annabi ba, ba su taɓa ganin hamma annabi ba, kai
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi La ilaha illallah. Sallallahu sallallahu
Hayya!
abun wasa ne shi kaɗai ba aka yi wannan.
Na Muhammad.
Wace mace za ta goya yaro iwayi gari bai mata tumbuɗi ba?
Babu wallahi.
Babu.
Kuma wallahi ba shan nonon hagu sai na dama, ko bai taɓa kuka yana jinjiri ba tun da yake. Duk matan nan takwas mamaki ma suke, ba su taɓa ba shi mama fa ya sha maso uku a rana ɗaya ba, ya
Na'am.
La ilaha.
sha sabon rana dare, a'a ba manzo Allah ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ba yana nuna cewa ba irin kowa ba ne,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne shi.
Haka ne wallahi.
To sai barakatul habashiya.
Mm.
An gane mutum ne Habasha ce ake ce mata Baraka,
Mm.
Mm.
mutum ne Habasha,
Na'am.
Na'am.
ana ce mata Barakatul Habashiya saboda ƴan Habasha ce, sai ake alakanta ta da garin.
Na'am. Na'am.
Mm.
Ka gane?
Mm.
To tana da hidima a gidan annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ran manzo Allah dan ya nuna sahabbai ba laifi ka ɗauki wani abun ka rinka boli, in safiya ta yi ka rufe ka je ka zubar,
Na'am.
Gaskiya ne.
kaga ka huta.
Na'am shi.
To sai boli dan a san ba irin mutane ba ne,
Na'am.
Sallallahu.
Na'am.
sai sa ƙarƙashin gado ita masallaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Barakatul Habashi ya umaye mana, sai ta shigo ɗakin ta ji ya kaure da ƙanshin almuski, ko ina ta ji gumus gumus, ta ce a'a, diyan da aka yi ma'aiki ya kuskura bakinsa ya toba jikin garu.
Mm.
Ta ɗau makashi ta kunna tana kallon jikin garu ko za ta ga danshi inda annabi izbar,
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
bata samu ba. Sai ta zo bakin gadon Sai ta ji ƙanshin akan gadon ike tashi. Ta ce to zama ya a gunnan, ta sansana ta sansana, ta ji daga ƙasan turo mata ƙanshi ake.
La ilaha illallah.
Sai ta ɗaga, sai ta ga tasa da murfi na faifai.
La ilaha
Ta jayo da ta buɗa sai ta ga fuskarta a ciki.
La ilaha illallah.
Garai garai irin zuman nan fara saƙa fara gagal.
Ayya.
Ka ji ba?
An samu daɗi.
Don Allah ka ji.
Daɗi.
Sai ta ce to duk yanda aka yi annabi ne ya siyo zuma.
Na'am.
Amma ban taɓa ganin farar saƙa irin wannan ba. Ta sa ɗan yatsanta wusɗa ta lakato ta lasa. Sai ta ji ya fi zuma daɗi da garɗi.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Sai ta ce ba an sha rabi in ban man rabi. Ta sha rabi ta bar rabi, daɗin ya kama ta sai ta kwankwaɗe sauran.
La ilaha illallah.
Eh, annabi Muhammad kenan. Ta siɗa tasa ta siɗe, wallahi ta ɗebi ruwa ta wanke, ta shanye ta shafa jikinta da shi. Ta fi kwana 40 tana ƙanshi.
La ilaha.
40 ba, duk inda ta je wallahi ƙanshi take.
La ilaha illallah.
Me ta sha? Baulin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ajiye faifan ta kifa tasa a kai. Annabi ya dawo dan ya ɗauka ya je zuba, ya ɗaga bankaɗan gado sai ga babu.
Na'am.
A'a.
Ya ce ke baraka ina wannan? Dan Allah ka haƙuri ya rasul, wallahi har na rage ma daɗin ya ɗeba na shanye.
La ilaha illallah.
Kai mun afuwa, na san kai mai kyauta ne ba za ka kula ba. Shanyewa kika yi? Ta ce shanyewa ne ya Rasulallah, wallahi ban taɓa jin abu mai daɗi irinsa ba tun da nake a rayuwata, kuma bawulin annabi Muhammad ne.
La ilaha. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce mata ba za ki ciwon ciki ba har abadan abadan.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Ka ji wannan maganar?
Kai.
Kaga ya bata wani abu.
Ɗaya.
Sai ga Jibril ya zo.
La ilaha
Allah ya ce karanta gaisuwa gare ka.
illallah.
Bayan ba za ta yi ciwon ciki ba. Ka gane? Wutar duniya da wuta guda bakwai ta gun Allah haramun ne ta ci namanta, maganin wutar shine fitsarin annabi Muhammad.
La ilaha
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan annabin ka ce irin mutane ne, kai ina ka take?
Ina. Gaskiya ne.
Mahaukaci ne kai.
To
La ilaha illallah.
saboda Allah ai hauka ne aka haɗa annabi da wani, ai ba mahaukaci irin ka da wawa da gabunta.
Wallahi. Wallahi shi.
To duk irin masu irin wannan magana rashin sanin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
In
Sallallahu alaihi wasallam.
wasallam.
ka san annabi Muhammadu ka jingina shi ma daga ce wai Allah ya ce wal inna ma anna basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal.
Ina, ina. Lafiya.
To ko aiki ne ka hada shi da aikin annabi?
Ina.
Wani aiki ne irin aikin annabi?
Sallallahu alaihi
Shi fa aikin aiki ne, ya fi aikin aikin aiki.
La ilaha Muhammad
wasallam.
Shi manzon Allah. To akwai aikin da ya hada shi da annabi?
sallallahu Ina.
Aikin da Allah yake yi?
La ilaha illallah.
Aikin annabi fa Allah ne yake yi.
To.
Wa yake mai yabo?
Allah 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 Allah
Wa yake masa salati? Wa yake lallashin sa? Wa yake girmama shi? Wa yake jin nauyin sa? Wa ya haɗa kansa da shi? Ya haɗa biyayyarsa da shi? In ya magana ya ce shi yayi.
Allah ne.
In ya jifa ya ce shi yayi.
Allah ne.
A'a.
Allah
Ya haka?
Kai ko me aka ce ma?
Lafiya. Wallahi ina.
Allah ya lafiya.
To malam mai wannan matsayin, Allah gafarta malam mai wannan matsayin mai girma irin wannan. Kai sai an ce ma ba mutum ne irin kowa ba.
Wallahi tallahi.
Ka ji ba? To wallahi idan a Madina sai mace tana naƙuda sai a ce ku je gun Baraka.
Allah ƙara lafiya. Now. La ilaha illallah.
Barakatul Habashiya.
Eh.
In aka je sai a ce Baraka wallahi mace take naƙuda, ta ce to annabi ba na ce kin ga. To fa yau kawai a ciki.
Shi kenan.
In kika tofa mana yanki albarka annabi ta washe ki.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Wallahi tana tofin umme naƙuda ta sha. Tana sha sai ka ji ana inya inya. Dan tun ya zo duniya.
La ilaha illallah.
Ba a dace ba?
An dace.
Ba ta samu albarka annabi ba?
An samu wallahi.
To duk abin da muke ta kwaɗe mu samu albarka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka samu albarkar manzon Allah ka samu duniya ka samu lahira.
Gaskiya ne.
Amma annabi sallama ba kai a duniya ba kai a lahira.
Babu.
Ka rayu a banza ka mutu a banza, ka je lahira a banza a ƙona ka a banza.
Ya tsare mu. Ya tsare mu.
Shi yasa to garkuwa na kowa manzon Allah ne. Shi yasa wajibi ne ƴan uwa wannan annabi mu riƙe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu gashi muna cikin aljanna.
Na'am.
Muna bayani akan aljanna.
Na'am.
Shi yasa kuke ganin wancan mutumin ina yawan faɗarsa Alayhi Kabiru Sani Kwangila SKY.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Abin da yasa ake faɗarsa, kun ga duk wanda ya riƙe manzon Allah,
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
yake wa manzon Allah hidima, yake ganin girman annabi, yake ganin darajar annabi, yake
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
jin nauyin annabi,
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
sannan bayan wannan yake yin abu dan annabi.
Gaskiya ne.
Shi fa duk abin da zai ma dan manzon Allah zai maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
In ba dan annabi wallahi ka je mar da annabi ko cutarsa zaka sai ka cuce shi.
wasallam.
La ilaha illallah.
Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Ƙara lafiya.
Ban taɓa ganin mutumin da yake jin nauyin annabi irin wannan mutum.
Saka mada alheri. Allah ya tukuici da aljanna.
Ya riƙe annabi fiye da inda kake zato.
Amin. La ilaha illallah.
Kuma na gaya muku, na sha faɗa, shi idan mutum ya yi abin alheri dole a faɗe shi.
Na'am. Na'am shi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Mu Hausawa mun fi son kai shari, Mu ta yaɗa sharin.
Allah ya ƙara lafiya.
To bakin mu baya son faɗan shari. In mun ga kayan alhairi mu ce kai alhairi.
Gaskiya ne.
Shi sa farkon faɗa na kan damo abun na faɗa ake gani na kaza, to yanzu ba an tabbatar da gaskiya abun ba.
Na'am shi. Gaskiya ne wallahi.
Na ce a duniya wani mutum ne guda ɗaya.
Gaskiya ne.
A duniyan ma ɗan Afirka ne. A Afirka na ce ɗan Najeriya ne. A Najeriya na ce ɗan Kano ne.
La ilaha illallah.
A Kano na ce ɗan Kano Municipal ne.
Magana ta ƙare.
A Kano Municipal na ce kuma ɗan gidan Aliyu Sani ne.
Annabi.
Shine Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY.
Ƙara lafiya.
Wallahi burge ni yake yi.
Na ƙara mana Muhammad.
La ilaha illallah.
Kuma yawan faɗar da ake nasa gashi ya samu mataimaka.
Wallahi sosai kuwa.
To dama ai dama da jikin wani ake zama wani.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Ka gane?
Gaskiya ne shi.
Duk abin da baka zaton yayi zai akan annabi.
Wallahi sosai kuwa.
Ya kuma ya sake yi.
Mu shaida ne.
Allah ya saka.
Ka gane ko? Na sha gaya muku.
Na'am shi.
Ta indiyo masu kuɗi zarra.
Gaskiya ne.
Na faɗa na daɗa faɗa, wani ma ya mun waya wayya nake haka, nace an yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka ga wannan irin nasa.
Babu.
Duk ba mun san su ba.
Wallahi.
Wallahi wanda duk baka zaton na san shi na san shi.
La ilaha.
La ilaha illallah.
Ina ruwana da shi.
Gaskiya ne.
Shi ko hanyar mu ɗaya da shi, annabi ya riƙe.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Tun da ya riƙe annabi dole a faɗe shi.
Dole ne.
Me yasa ake faɗa Abubakar me ya riƙe?
Annabi.
Umar me ya riƙe?
Annabi.
Usman me ya riƙe?
Annabi.
Aliyu me ya riƙe?
Annabi.
Abdurrahman me ya riƙe? Sa'adu me ya riƙe? Ukasha me ya riƙe? Abu Talha da sauransu.
Annabi.
Shi ma ya riƙe annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da zamanin manzon Allah ya zo wannan ɗan taliki inda ya ɗauki kansa da dukiyarsa ya bi annabi haka za a faɗe shi.
La ilaha illallah.
Ai dama hidima ake wa annabi.
Gaskiya ne wallahi.
Ba a baki take ba.
Gaskiya.
Wannan su duk a baki ne.
Wallahi tallahi.
Ka banci wannan?
Gaskiya ne.
In ka je gidansa wallahi tallahi malam zaka tadda mutane mata da maza suna jiran fitowarsa.
Na'am.
Idan ya fito in ka ga yadda yake abin za ka yi mamaki. Isa a raba musu kuɗi, a raba abinci ɗanye, a raba dafaffe. Ka gane in sallah ta zo a raba raguna, a raba shanu, a yanka su.
La ilaha illallah.
Hidima ikewa al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In umara ta zo i tattara mutane, ice ku tafi umara a je a gaida annabi Muhammadu.
La ilaha sallallahu alaihi.
A kai ma ziyara, kuma ice in ka je kai kanka addu'a, shi ba shi za ka yi ba, kai wa kanka ike cewa ma.
La ilaha
Karewa kenan, ka san dan Allah ike dan annabi.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya biya aikin haji, a je a ziyarci ɗakin Allah, a je a ziyarci manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai yi ba?
Yayi wallahi.
Eh?
Yayi. Allah saka masa alkhairi.
To duk waɗannan masu kuɗi na ce suna yi.
Gaskiya ne.
Ya gina makaranta, ya taimaki masu karantun Alƙur'ani, makarantun Islamiyya ya taimake su, mawaƙan manzon Allah ya taimake su, masu salatin annabi ya taimake su, yan ba ruwan ya taimake su.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Ba za a faɗe shi ba?
Dole.
Ko ba za a faɗe shi ba?
Za a faɗe shi.
Babu daɗi?
Da daɗi kai.
Ka riƙe annabi ka zauna haka?
Kai.
Billahi al'azimu sai ya je ran alƙiyama.
To.
Duk abin da za a yi ma a nan ba a yi masa ba. Sai ya je gaban Allah, ga shi ga annabi Muhammadu.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ga tagomashin da annabi zai kallace shi imas.
Gaskiya ne.
Ba dai annabi ya riƙe ba?
Na'am.
Ai an gama magana.
An gama.
Waɗanda ba sa ganin annabi da kima yaya?
Wallahi sai
Eh? To shi yana ganin sa da kima.
To.
Tafiyar su ɗaya?
Ina.
Ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ne wallahi.
Sannan da ya tashi da Allah ya kimsa ma fasaha da basira. Ka gane bayan yawancin aikin ya yi masallatai na Juma'a, ya yi hamsu salawat. Ka fahimci wannan ai? Da ya tashi kawai in mace ce za ta yi aure sai ya ce a bata kayan ɗaki.
La ilaha illallah.
Ka gane? In katangar ka ta dare sai ya ce ga bulo nan ga siminti a kuɗin sa izo biya.
Allah saka alkhairi. Ha.
Allah ya ƙara mai arziki.
Ya maka aure, ya ba da motoci,
La ilaha illallah.
Na'am.
ya ba da mashina, ba ya kyautar keke ma.
Wannan
La ilaha illallah.
Sai dai mashin ko mota.
La ilaha illallah.
Bai yi ba?
Yayi wallahi.
Duk wanda suke tada ɗaiɗai ne wanda bai musu ba.
Gaskiya ne.
Na waje ya musu ci barkatai. Wallahi ba da mota kamar keke haka yake ba da ita.
La ilaha illallah.
Ba da haji kamar ka shiga nan gidan ka fito ya gama.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kuma ba in rabon ka kawai sai ce an baka.
Allah sa muna da rabo.
Da ya kallace ka sai ce an baka.
La ilaha illallah.
Da Allah ba a dace ba.
Allah sa muna da rabo.
To haka ike yi.
La ilaha illallah.
Ka ji wannan? To sannan kuma da ya tashi Allah zai masa baiwa.
Na'am.
Sai ya ɗauko kyautar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya tsaga zuciyarsa sai ya zira annabi.
Mun gode.
La ilaha illallah.
Ya zira ƙaunar annabi.
Saka da alkhairi.
Da sanin darajar annabi da girman annabi da martaba annabi da jin nauyin annabi da yin abu dan annabi.
Gaskiya. Ya gama dacewa. La ilaha.
Kana ji wasu wayannan suna cewa ba za su ba da abu dan annabi ba.
Wallahi tallahi.
Ka ji wannan karatun fa. Allah ya yi dan annabi bare kai waye kai?
Gaskiya ne shi.
Waye kai?
La ilaha illallah.
To ka ji karatun nan fa. To dan Allah dan annabi wannan bai ba?
Yayi.
Sai ware ranar Litinin ta kullum a duniya mutuƙar yana da rai.
Na'am. La ilaha.
Ya ce a zo a faɗa man manzan Allah.
Sallallahu alaihi Allahu akbar.
Kuma na gaya muku bai da gefe. Bai da wani gefe. Duk irin ɗariƙar da kake yi, in dai kana da manzan Allah, ko kana da 'ya'yan manzan Allah ahal baiti, ko kana da sabon manzan Allah, ka gane, ko kana da manya-manyan waliyan nan na bayin Allah, shi ba suka ba hasada, ka zo ka gaya mana mu ji, mu ji ayyukan da suka yi, mu ji daɗi, mu kwaikwaye su.
Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan. Na'am.
Gaskiya ne.
Ba haka ba ne?
Na'am.
Wallahi tallahi.
To wannan kyauta aka yi mada ba a yi musu ba. Da Allah ya tashi kuma wawa kuma wata kyauta irin gara ba, sannan sai aka cusa makaunar Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina.
Alhamdulillah. Na'am Shehu. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Sai aka ce garkuwar iyayen Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Wancan ya fito ya ce Amina da Abdullahi ‘yan wuta ne.
La ilaha.
Shi fito ce ƙarya ne, a zo a gaya mana darajojinsu.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi.
Ina malaman, ku zo ku faɗa.
Wallahi suna.
Na'am.
Bai yi ba?
Ya yi.
Yayi.
Za a zo a faɗi darajoji, wannan ma bai bincike ba, ije bincike.
Gaskiya ne.
Shi sa muka binkita matsayinsu a lahira,
La ilaha.
La ta kawai cike.
muka binkita su a duniya, muka yi karatu muka sake shi.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda an taɓa.
Gaskiya ne. Wallahi tallahi.
Ɗan rahama, ɗan albarka, ɗan daraja, ɗan aminci, ɗan ni'ima gaba ɗaya.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Iyayensa manya-manya. Shi sa wata ran nace billahi azimu, idan sai dai Abdullahi da sai da Amina ba su ga aljanna ba, to ko annaba ba ɗan aljanna.
Na'am Shehu. Na'am. Na'am Shehu. Babu.
Gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Ka banci wannan?
Na'am Shehu.
Zai wuce.
Mu ko dama ƴan wuta ne,
Duka.
La ƙara lafiya.
mu kuma dama ƴan wuta ne.
Allah
An gane? To wa zai shiga aljanna?
Babu.
Sai dai Abdullahi, sai rahama, sai albarka, sai aminci, su tafi wuta?
Eh. Na.
Wannan karatu ne?
Kai.
Ta ɗau cikin manzon Allah wata 9, mala'iku su zo mata barka, annaba zo mata barka, matan aljanna su zo taro.
La ilaha.
Ka ji karatun nan fa, dakarun manzanni su zo mata.
La ilaha illallah.
Allah ikalle ta ice a ɗaga ta sama, a ɗaga ta, a dasa sunanta a jikin al'arshin Allah, a dasa na Sayyidi Abdullahi a jikin al'arshin Allah. Allah yana yi da su tun daga Adam. Allah yake zaɓe, ya zaɓa, ya zaɓa, ya zaɓa, ya zaɓa, ya zaɓa.
La ilaha.
Sai da zo kan Amina ce ke za mu bi ajiyarsa, ba mu da irinsa a taskan mu.
La ilaha.
Ni Allah daga kansa na gama ƙera halitta, ban yi wata irinsa ba, zan irinsa ba. Ke za ki haifa mana shi.
La ilaha illallah.
La ilaha.
Abdullahi kai ne mahaifi.
Shi kenan.
Wa'annan za a samu kamar su,
Wa.
Ina.
ya zaɓo su Allah saboda su gwalagwalai ne. Da na fara bincike ma sai na gano sai bi Abdullahi ma annabi ne.
La ilaha. Allahu akbar.
Allah ya bincike.
Karewa kenan.
Lafiya.
Ƙara lafiya.
Muna da hujja a hannunmu.
Na'am Shehu.
Ka gani?
Na'am.
Gaskiya ne wannan.
Wallahi sai na gano ashe ma annabin Allah ne.
La ilaha.
Ga karatu ta manya.
Karewa kai kana cewa dan wata, mu mun gano ma annabin Allah ne.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
A iyayen annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji wannan karatun fa, ka san a baki na za ka rinka jin irin wayannan karatun.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka gane?
Yaya.
To dan Allah masu wannan matsayin yaya?
Gaskiya ne.
Wallahi.
Duniya ta ku, lahira ta ku, aljanna ta ku, Allah naku.
La ilaha illallah. Eh.
To wayannan ba sun gama, ba an gama komai akan su ba. To yasa wajibi ne musulmi ya kama harshen sa, ya riƙe bakin sa.
Gaskiya ne.
Ranar alkiyama tasu ce, aljanna tasu ce, shi aljanna nasu ne, Allah nasu ne.
La ilaha illallah. Gaskiya. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba gama ba?
An gama.
Kuna da Allah.
La ilaha illallah.
Ya.
Idan wa'annan ba su shiga aljanna, shi sa ma alhamdulillah ba wani wanda zai kume mana wata magana akan su, ice kaza ice kaza da sauransu.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Mun gano hadisin ifuku, hadisin ƙarya ne,
La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
maudu'i ne, ɗora shigar da shi aka babu shi.
La
Duk girman littafin taɓa iyayen annabi zan ce ƙarya yake,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kowanne.
wallahi sai na ƙaryata shi.
Allah ya Gaskiya ne.
Da an zo zan ce ƙarya ne, ba annabi ne ya faɗa ba, ƙarya aka yi annabi.
Ƙara lafiya.
Eh, ya tuwa abu da ba ma daɗi ma hadisi.
Wallahi.
Mutane ba ku da karatu, ba ku da tauhidi.
Wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
To ba tauhidi, in baka da tauhidi an baka a tunani.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sai baka gama wanda ka taba ji an buɗe baki an ce ga wani annabi babansa dan wuta, sai akan manzo Allah.
Ina. Sallallahu
Saboda ana so a ci fuskar annabi fa aka yi wannan magana. Mu mun san wannan magana. Duk annaban Allah ba wannan aka duba, ai mun san akwai ƴan wutan.
Gaskiya ne.
Ka taba ji mun faɗa?
Gaskiya ne. Ina.
Muna hango darajar wannan annabin.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To ina ruwanka?
Gaskiya ne shi.
Ga annaba nan iri-iri sun haifi ƴaƴan kan ai ko annabin babansa ya mutu.
To.
Qur'ani ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asu rasula.
Ta na wasar.
Ba za mu azabtar da wata al'umma ba. Allah ya ce ni ba azalimi ba ne, ba na zalunci. Sai mun aiko da manzo, manzon ma izo ku da kanku da kanku sashi a kurku ya fito ya kuma wa'azi.
La ilaha.
Mai rabo ya karɓa sai a ƙyale shi kuma. To kawai shikenan su wa'annan algabar ta malam.
Na'am.
An samu fatarar wayi shekara 555 tun tafiya annabi Isa duk duniya kafira ce.
Na'am.
Ba wani musulmi a duniya gaba ɗaya. Ku zo kawai da karatu da ba shi ba.
Na'am.
Ai ko da ilimi ma da an yi za a ce a tun yaushe ne ba ai ko annabi, sai a ce ai shekara 550.
To.
555 tun tafiya annabi Isa.
Sama da Allah ya ce ma qataluhu wa ma salabuhu
Wa ma salabu.
Walakin.
walakin shubiha lahum.
Ke.
Tun fa wannan lokacin Allah ya kulla shigo da annabta duniya, sai da kowa ya zama kafiri, duk masu littafan da suka rikita littafan, sannan Allah ya aiko annabi Muhammad.
La ilaha. La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Iyaye masu tsarki, masu albarka, masu daraja, yan aljanna, yan fada Allah, suka haifi ɗansu.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
Ka ga wata uwa a duniya da wani uba a duniya da suka yi aure suka haifi ɗa irin annabi Muhammad.
wasallam.
Ko akwai shi ɗan?
Sallallahu alaihi wasallam.
In akwai ina fatawa.
Babu wallahi.
To in babu kuwa a ce sun haifi rahama, sun haifi albarka, sun haifi daraja, sun haifi ni'ima, wanda Allah ma yake ji da shi, Allah yake takama da shi, Allah yake lallashinsa, Allah yake renansa, Allah shi ya mata tarbiyya ma karewa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ta.
La ilaha illallah.
Kuma ka zo kai wannan magana, ai dole ran mi ɓaci.
Ƙarshe kenan.
Gaskiya ne shi.
Shi sa ka ga shi Allah Kabiru Sani Kwangila SKY da ya tayi sai ya ce, ka gane,
Na'am.
Na'am.
sai ya ce shi garkuwa na iya manzo Allah.
Sallallahu alaihi.
Kuma yana ta faɗa, yana ta faɗa, yana ta abubuwa, a zo a ta faɗar manzon Allah.
Allah saka masa lafiya.
Sallallahu alaihi
Ya fito da kayan abinci, shinkafa, ya fito da ita, kai ba abin da ba dafaffe da ɗanye da kuɗi a raba mutane saboda annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah zai ƙyale shaka? To wasu haushin suke ji.
Ina.
To duk mai jin haushin sa har haushin annabi yake ji.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda jin haushin annabi ne yake jin haushin sa.
A gaya musu ƙarshe.
Gaskiya ne.
In yana ƙaunar sa yana ƙaunar annabi ne ya ƙaunace shi.
Gaskiya ne.
Faɗar da yake ba gashi an samu wani ba, shi ma ya fito.
Gaskiya ne. Gaskiya ne shi.
Alhaji Abdullahi mai basira.
Allah ya ƙara lafiya, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Shi ma haka yawan jin abubuwan da yake ya ce kai, shi ma ga mota nan ya bayar
Wallahi.
La ilaha illallah.
Na'am.
saboda annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za a faɗe shi ba, ba ya yi ba, ko bai yi ba, ba koyi ya yi ba, to dole a yi masa.
Gaskiya ne. Yayi. Yayi wallahi. Yayi. Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya ɗau abi ce gashi na bai annabi Muhammadu. To na rantse da Allah, Allah ba zai bar shi ba sai Allah ya rama masa.
Sallallahu alaihi
Sai annabi Muhammad ya rama masa.
Gaskiya ne. La ilaha Gaskiya ne shi.
Ko ba haka ba ne? Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ka riko da hannunsu.
Amin shi.
Allah ka faranta musu.
Amin.
Duk wanda ya annabi sai mun faɗa.
Saka da alkhairi.
To ai mu me za ka yi mana?
Gaskiya ne.
Ya ga babban jagora.
Ai alaƙar mu da kai manzon Allah.
Gaskiya ne.
In ba ka da manzon Allah ba ni ba kai ba kai ba ni.
Gaskiya ne shi.
In na to maharare na yadda.
Akwai na ƙara.
Na faɗa na ƙara, to ai me za ka bani?
Gaskiya ne shi.
In zauna talaka fitik ba ni da komai ina da manzon Allah.
Gaskiya ne shi. Sallallahu
Wallahi zuciya ta ga nake duk duniya ba mai kuɗi na.
La ilaha illallah. Gaskiya ne shi.
Ka zauna kai kuma ka fi kowa kuɗi a duniya ba ka da annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Billahi allazi komai ya fi ka talauci.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne shi.
Ba ka ba ne?
Na'am.
Wallahi tallahi.
Ba ka da annabi.
Annabi.
Kowa ya fi ka arziki.
Gaskiya ne.
Ai arziki annabi ne. Allah ya sa mu dace.
Amin shi.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin shi.
Wa'annan mutane Allah ka riko da hannunsu.
Amin shi.
Allah ka faranta musu.
Amin shi.
Allah ka saka musu da alheri.
Amin shi.
Allah ka yi musu tukuici da ƙaunar annabi Muhammad. Allah ka sa annabi Muhammad ya ba su certificate na aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ka faɗa da ka faɗa da annabi Muhammad.
Amin.
Da su Abubakar, Umar, Usman, Ali.
Sallallahu alaihi
Su sa tsakiya ce a duniya kun bi annabi.
wasallam.
Na'am.
Kun kyautata masa.
La ilaha. Masoya annabi.
Yana gaya mana.
Masoya annabi.
Yana gaya mana ku. Ka san annabi in kai ma abu sai ya gaya sahabbai.
Gaskiya ne.
Wallahi kuwa su kama ziyara ma kaɗan da aikinsu.
Gaskiya ne.
Na'am.
La ilaha.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya faranta.
Amin.
To ba mu dai shiga aljanna ba ciki.
La ilaha illallah.
Mun fara ya fito ta lokaci yayi.
Da ƙara lafiya.
Na'am.
La
To mu yi addu'a sai mu tashi in Allah ya kai mu.
Na'am Shehu. Na'am.
Ya mi salati ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maimaita Madina.
Amin.
Amin.
Kan yaya.
Amin.
Ka babban rabo.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى على محمد بن عبد الله رسول الله.
Ƙara lafiya.